Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Tima Yola rasuwa, jaruma a masana'antar Kannywood, kuma ɗaya daga cikin jarumai na kamfanin Northern Hausa Singers and Film Production, wato kundin muryar mawaƙan Hausa. Ta rasu ne jim kaɗan bayan kammala wannan aiki na Dangi na zango na biyu. Tima Yola ta rasu bayan takaitacciyar rashin lafiya. Muna yi wa ahalinta ta'aziyya na rashinta. Sannan wannan ta'aziyya muna fata da roƙo ga duk wanda ya kalli wannan ta'aziyya da ya mata addu'a da fatan cikawa da imani, ita da dukkanin sauran al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. Wannan ta'aziyya ta zo daga kamfanin shirya fina-finai na Northern Hausa Singers and Film Production.
Shahararren kamfanin nan naku, wato UIG Group of Companies, wanda suka kware wajen sayarwa da kuma yi muku oda na injinan amfanin gona ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ubala Ismail Gaya, su ne suke kawo muku injinan da suke sauwaƙe muku ayyukan amfanin gonakinku, kama daga kan tantan, ƙarama ko kuma babba. Ga kuma injin noma wanda zai nome muku ciyayin gonakinku ya kuma tara muku kunya duk a lokaci guda. Wannan inji ba shi da nauyi, goya shi ake a baya, ga kuma shakundum wanda zai muku dukkan abin da kuke so a gonakinku, kama daga kan haro, huɗa, noma, tiri, an gama. Kuma yana da sauƙin sarrafawa, ba sai ka tura ba, sai dai kawai ka raka shi ka ga yadda yake caskala aiki. Aikin da shanu za su yi kwana 3 suna yi, cikin awanni ƙalilan zai gama. Daɗin daɗawa, za ka iya aza masa bodi ka hau kai taki ko kuma ɗebo amfanin gona. Wai wai wai, kun ga kenan ya zama shanu huta, ba batun aza musu garma ko kuma amalanke. Sabuwar fasahar noma domin kuma noma daga kamfanin UIG Group of Companies. Babban reshen mu na nan a lamba 8 Unity Road, Kanon Dabo, ko ku ziyarci ƙaramin reshen mu da ke kan kare opposite sabuwar BUK da ke kan titin Gwarzo, ko nambar waya 08033120075 ko 08096201749 ko kuma 08193039966 ko saƙon imel uigcompany@yahoo.com. Muna maraba da ku.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina cigiyar su na mahaifiya zai samu koko na ɓangaren abana. Ina dangina, ni yau ina dangina. A gidan da na taso na yi zaton nawa ne guna. Tun ina tatata ba na ganin su umma da abba. Kuma wanda ya rainan an nushe nuwa ne guna. Ashe ɓoye mu komai akai ne wayo Allah. Daga ƙarshe sai bayan na girma wai aka ce min na nemi iyaye shi baya cikin dangina. Kuma gashin masoya na sun zo biɗar dangina. Tsinto ni suka yi wai bana cikin danginsu. Yau na shiga ruɗani da yawa ina dangina, wai ina dangina, don Allah ina dangina. Mu daina mugunta ko mugun hali dangina. Mu daina mugunta in ma ka yi ƙarshe kuka za ka yi.
San kanta ba. Bari ki ji in gaya miki. Tsincacciya ce.
Maimuna!
A bola aka tsince ki! Ke
Mu daina mugunta ko mugun hali dangina. Mu daina mugunta in ma ka yi ƙarshe kuka za ka yi.
Tabbas ni zuciyata ta kasa nutsuwa. Ina shakkun barin 'yar baba gidan nan.
Kamar yaya?
Ta yaya za a ce yarinyar da ta tsallake ƙangin wahala, duka, tsangwama, ko 'yar aiki haka, a ce ta faɗo inda za ta samu 'yanci kamar tana gidan ubanta, a ce ta tsallaka ta bari? Tabbas akwai dalili, kuma dalilin ma mai ƙarfi.
Umma, me kike nufi kenan?
Ina nufin ruwa baya tsami banza, kuma banza ba ta kai zomo kasuwa.
To Umma, me kike tunanin ya zama silar barin 'yar baba gidan nan?
Ina tunanin akwai sa hannun wani a ciki. Kuma wallahi idan akwai sa hannun wani a ciki, ko da ko kai ne, wallahi wallahi sai na ci maka mutunci. Domin zuwan 'yar baba gidan nan ta shiga zuciyana, ta kwanta a zuciyana fiye da yanda baka zato. Kwatsam a ce yarinya ta bar gida ba tare da wani dalili ba. Kai,
Umma.
A
Na ji dukkanin bayanan, amma sai na ji kasona me zan samu a game da wannan abu.
Baka da matsala da mu. Za a yi 70-30. Kana da 30, muna da 70.
Na ta yaya za a yi 70-30? In dai kun yadda za a yi 50-50. Saboda dukkanin haɗura da suke cikin wannan abubuwa, ni ne, ni zan ƙulla kuma ni zan ware.
Mun amince.
Ke? Baki da hankali? 50-50 fa ce.
Na ji. Yayi a haka.
Yi haka.
A cikin dangina wani ɓangare zan nuna?
Yawa, anti na shirya zan tafi aiki.
Tsayuwar da kika gani a nan, ke nake jira in ga fitowarki.
To Allah ya sa lafiya.
Ai ba lafiya ba, kina gani na kin san cewa ba lafiya. Abin da nake son na faɗa miki, Kausar. Zaman banzan da ke a cikin gidan nan, zaman kashe wando daga yau ya ƙare, kin daina zaman bilis a cikin gidan nan. Daga yanzu wanke-wanke, shara, ko ina ki kaɗe min a cikin gidan nan. Ban ɗaki ki wanke min shi ƙalƙal har da bangon ban ɗaki hatta kayana da namijina. Sai kin wanke min shi tas kafin ki ɗau ƙafa ki bar cikin gidan nan wallahi.
To insha Allah zan yi, amma anti kin san ba ni da lokaci saboda sai yamma nake tasowa.
Wace ce ke ina magana kina magana ki ce baki da wani lokaci? Dole ki samu lokacin yin wannan ayyukan daga yau ɗin nan wallahi.
Insha Allah zan yi.
Aikin banza aikin banza.
A cikin dangina wani ɓangare zan
Bari ki ji in gaya miki.
Ina ciki na mahaifiya zai samu
Saura idan kika tafi ofis ki gaya masa waɗannan abubuwan da na shimfiɗa miki. Kada na ji, kada na gani.
Ba zan gaya masa.
Idan kuwa kika saki na lahira sai ya fi ki jin daɗi.
Ba zan gaya masa.
Ɗaki ba.
Ina dangina. A gidan da na taso na yi zaton nawa ne
Shashashan banza shashashan. Tsintacciyar magen da ba ta mage.
Tun ina tata ba na ganin.
Ni da ke na cikin gidan nan wallahi.
Ta yaya za a ce yarinyar da ta tsallake ƙangin wahala, duka, tsangwama, ko 'yar aiki haka, a ce ta faɗo inda za ta samu 'yanci kamar tana gidan ubanta, A ce ta tsallaka ta bari. Tabbas
akwai dalili, kuma dalilin ma mai ƙarfi. Ina tunanin akwai sa hannun wani a ciki. Kuma wallahi idan akwai sa hannun wani a ciki, kai ko da kuwa kai ne, wallahi wallahi sai ranka ya yi dubu ya ɓaci. Saboda wallahi ‘yar baba ta shiga cikin zuciya na.
Tabbas akwai ƙura. Idan har Umma ta gano cewa ni ne sanadiyyar guduwar 'yar baba, in har raina ya yi dubu, wallahi sai ya ɓaci. Su dai samun nutsuwata shine na rashin gano wannan yarinyar. Kai, akwai matsala, ko da yake Umma ba za ta taɓa ganewa ba, saboda ni da 'yar baba muka san kaɗai abin da yake faruwa. Ni kuma ba zan taɓa yin gangancin faɗa mata ba. Gashi kuma 'yar baba ba ta nan, balle ta faɗa mata abin da ya faru. Babbar damuwa ta ɗaya ce na rashin sanin inda 'yar baba take. Yana da kyau in nemo ta ko domin in nemi gafararta.
Me suke yi a cikin nan ne? Ni wankan jegon gashi lokaci yana tafiya wallahi.
Albashirin kuma abota harkar noma, abin nema ya samu. Muna farin cikin gabatar muku da MJD Global Concept Limited. MJD Global Concept Limited shahararren kamfani ne da ya kware wajen kawo muku manya da ƙananan injinan sauƙa ayyukan gona da sauran nau'ikan injinan gudanar da ayyukanku na yau da kullum. Muna da tantan wato tractor, akwai combine harvester da power tiller. A MJD Global Concept Limited za ku samu solar water pump da rice mill da kuma distona. Muna da rice reaper da thresher da kuma planter. Akwai grinding machine da hammer mill da dai sauransu. MJD Global Concept Limited muna nan a gini mai lamba 10 kan titin zuwa Kiyawa daura da sakatariyar gwamnatin tarayya da ke garin Dutse a jihar Jigawan tarayyar Najeriya. Za ku iya tuntuɓar MJD Global Concept Limited a lambobin waya kamar haka: 08031512611 ko kuma 07044446474. Sai kun zo.
Ana gafarta malam. Malam? Ya haka ina Ladidin?
Ai, Ladidi tana ciki. Ayo, Allah na.
Kai ma wankan kai?
A'a, ni ina wanka. Tana ciki na lafke ta.
Ya na ga kaman baka da wani.
Yau duk a cikin aiki ne ai. In yanayin aiki ya zo dama haka ne. In kina buƙata shi ke ma sai shiga.
Wannan aiki ai sai ku.
To.
Ina ni ina wankan jego.
Ayyo to me minti nawa ne? Tana ciki a lafke. Na lafke ta sama da ƙasa ba inda ban salle ta ba.
Malam.
Ayyo to kuma. Haka na rage mata gayar. Ya mu samu, ya mu samu kuma mun samu.
Har da zungureren
Ya mu samu, ya mu samu kuma mun dace.
Malam.
Ya mu samu, ya mu samu kuma mun samu abin da muke so.
A dai tuba.
A kuma yo kuma tuba na kuma.
Gidan zaman kashe wando daga yau ya ƙare, kin daina zaman bilis a cikin gidan nan. Daga yanzu wanke-wanke, shara, ko ina ki kaɗe min a cikin gidan nan. Ban ɗaki ki wanke min shi kalkal har da bangon ban ɗaki, hatta kayana da namijina. Sai kin wanke min shi tas kafin ki ɗau ƙafa ki bar cikin gidan nan wallahi.
Assalamu alaikum.
Wace ce ke ina magana kina magana ki ce baki da wani lokaci, dole ki samu lokacin yin wannan ayyukan daga yau ɗin nan wallahi.
Insha Allah zan yi. Aminal. Kin ƙarasa fayil ɗin?
Na ƙarasa. Eh.
Ok, to komai yayi daidai, za ki iya tafiya.
Amma ranke daɗe, ban saba ganin fuskar ki a irin wannan yanayin ba. Lafiya?
Wallahi Minal, babu komai, saboda ofisoshin nan ne da aka buɗe sababbi nake tunanin yadda zan yi in samu wasu sababbin ma'aikatan. Kin san yaya Muktar ya ɗaura min wannan nauyin a kaina. To shine nake nazari akan yadda zan yi in samu sababbin ma'aikata.
Gaskiya ne.
Kin san abin yana buƙatar shiri sosai ta yadda zan samu sababbin ma'aikata in saka.
Eh, gaskiya ya kamata a shirya sosai.
Sosai ma.
Na baki lafiya.
Ok, to shikenan, na gode, thank you.
A cikin dangina wani ɓangare
Ya, ya. Rana. Sauke ruwan nan.
Ban gane in sauke ruwa ba. In sauke ruwa?
Eh, na ce ki sauke shi ki zuba mishi a cikin bokitin nan, ko baki ji me na ce ba ne?
In je na ebo ruwa sannan in zuba miki?
Juyan.
Kin san wace lantana a garin nan kuwa? Ba ni da mutunci. Wallahi ba ni da mutunci.
Eh, lalle baki san wace auta ba. To ko ki juye mun ko kuma yanzu na jikinki ya faɗa miki.
Kutumar uba. In je na ebo ruwan sannan in zo in juye miki hi.
Ke, ko ki Tsaya, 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 tsaya mana! Na ta miki tsaya,
Hi da kika zubar min da ruwa?
Tsaya. Na fuskanci halin ki irin nawa ne.
Kalli fa da kika zubar min da ruwa fa.
Dala ni ki shiru mana. Ki shiru.
Ba zan yi hiru din ba, ba zan yi ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Na fuskanci halin ki irin nawa ne. Yanzu shikenan. Ni ba kuwa ce a garin nan, gidan yayata na zo. Kin ji? Mu je mu ɗebo.
Hi ne za ki ce in juye miki ruwa in je na ebo? Kalli fa yadda kika zubar min da ruwa, jibi fa.
Kin ga ni yanzu wannan ta wuce. Ya haƙuri, ya haƙuri. Kin ga yanzu tunda halin mu ya zo ɗaya sai mu rinka ƙawance, yanzu mu je mu ɗebo wani.
Jibi fa yadda kika zubar min fa da ruwa, jibi fa.
To ki zama ƙawata mana, ni ba kuwa ce, ban san kowa ba. Kin ga ta dalilin ki ma sai na zauna. Dafa mana.
Hegiya.
Hey ya, naji mu je mu je.
Ya kaga wannan kwalliyar tawa?
Na gani.
Duba fa kaga, duba.
Kin yi kyau.
Allah ko? Ai dama na san za ka yi ba da wannan kwalliyar tawa da ni maka.
Oh, wai ni aka yi ma kwalliya?
Eh mana.
To.
Sai da na shafa awa 4 ina yi maka wannan kwalliyar. Saboda na san kana da kirki.
A wannan kwalliyar aka shafa awa 4? To.
Na yi bajinta ko?
Kin yi.
To baka ce min in zauna ba.
Wa? Ni ki zauna kusa da ni?
Eh mana.
Allah shi kyauta. Allah tsari gatari da saran shuka. Ke ki zauna kusa da ni? To. Kin ga tafiyata.
Dan Allah ka dawo.
In miki me? Kin ga sai an jima kawai.
Ƙanwata, me yasa kike ƙoƙarin neman izinin tashi da wuri ne? Ba kya tunanin hakan zai iya haifar wa kamfani matsala?
Insha Allah ba matsalan komai. Ni dai ina neman alfarma kai min wannan taimakon.
Akan wane dalili kike buƙatar ki riƙa tashi da wuri haka?
Yaya, ka san kowane ɗan adam yana da sirrinsa, to wannan ma ka ɗauka haka ne.
Wane tsari kika yi bayan tashin ki daga aiki?
Kamal zai ji da wannan bayan tashi na insha Allah.
Okay. Yanzu tafiya zaki? Okay.
I wish you all the best. Yeah.
Okay, thank you.
To shikenan, bye, thank you.
Thank you.
Yeah.
Ya faru? Kika shigo min gida kina ta faman ihu.
Umma, ba Idi ba ne ba wai ya zazzage ni, wai ya ce mun wai ban samu mummuna ko kwalliya ban iya ba.
Idin?
Eh.
Ke Lantana, shari zaki mai. Mutumin da bai iya buɗe baki ma ya miki magana yanda Idi yake masifan sanki, ni na shaida.
Umma, goyon bayan sa kike kenan ko?
Goyon baya na mai Lantana, ni da na ga zahiri yanda yaron nan yake masifan ƙaunanki, damuwanki bai so kwata-kwata bai san matsalanki.
To wallahi zan bar garin nan tun da goyon bayan sa kike.
Barin gari kuma Lantana.
Ga ruɗani da yawa, ina dangina, wai ina dangina, dan Allah ina dangina. Mu daina mugunta ko mugun hali dangina. Mu daina mugunta, in ma ka yi ƙarshe kuka za ka yi.
Ke, wani irin iskanci ne da wulaƙanci tun ɗazu a wuri ɗaya kike?
So nake in ƙarasa gyaran sai in je in ɗaura miki abinci.
Au, sai da kika ga ido na sannan kike tunanin ma za ki je ki ɗauran girki? Ba magana nake miki ba?
Na ji.
Ki je ki ɗora min girki, abin da na ga miki dafa min ni kaɗai nake son ki dafa min in ci.
So nake idan na gama sai na je na ɗaura girkin gidan gabaki ɗaya, ina ga sai na fi hutawa.
Gidan gabaki ɗaya. To ba na so, nawa kawai nake son ki ɗaura na ni kaɗai. Kin ji ko? Sannan duk wanda zai zo daga baya in ya so ki a ɗora mai. Wani hutu? Ni za ki ga wani hutun banza, hutun wofi? Hutu ne ya kashi gidan nan? Billahi lazi la ilaha illa huwa, idan na kina son ki huta ko na minti ɗaya, ki canja min suna. Ko matsar zaratin bana son hutunki. Aikin banza, aikin wofi. Ji, dan Allah ki duba.
You gain, you gain, you gain.
Kana nufin Yunusa Gaya Investment?
Eh tabbas, Yunusa Gaya Investment nake nufi.
To madalla, ba mu mu sha, domin wanda bai sani ba ya sani, wanda ya sani kuma ya ƙara sani.
Yunusa Gaya Investment gawurtaccen kamfani ne da ya shahara kuma ya sani musamman ga manoma masu neman arziki daga shuka.
Kamfanin tabbas ya ƙware wajen kawo muku manya da ƙananan injina, kama daga injinan ayyukan noma tushen arziki, injinan samar da wutar lantarki wato janareta, injinan hauro da ruwa da kuma na ban ruwa.
A Yunusa Gaya Investment muna da injina manya da matsakaita da kuma ƙanana samfura daban-daban masu ƙarko, juriya, aminci wanda zai zamo riba ga masayi.
Muna da power generator da power infinite series da dangoginsu.
Akwai Honda generator, Honda Power Tiller, muna da AMM gasoline generator da Power AVR, muna da Yamaha generator da kuma Yamaha motorcycle.
Bugu da ƙari, za ku samu sufuraya da planta iri daban-daban masu ƙarko, inganci kuma a farashi mai sauƙi.
Ku dai kawai ku ziyarci ofishin Ugen wato Yunusa Gaya Investment da ke lamba 2 IB House, Zaria Road, Gyaɗi-Gyaɗi a birnin jihar Kano da ke arewacin tarayyar Najeriya.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 08062293755 ko kuma 08059242170 ko kuma adireshinmu na yanar gizo yunusamuhammad477@gmail.com.
A Yunusa Gaya Investment, farin cikin ku shine namu.
Mutum mutsiyaci kullum yana yawo da kaya ɗaya, wata mutsiyaciyar jallabiya duk bayan ta nan ya koɗe.
Wai kawu Bala?
Ba wani kawu Bala, Bala kawai ka yaɓa mai Bala.
Mark Mobiton suke da alhakin kawo muku wannan shiri. Hasina.
Ni gaskiya ba na so ana aikan yarinyar nan daidai lokacin da nake yin zance.
Me take zuwa? Zuwa take zuba miki ido ko?
Eh mana.
Ba son ka ne ba na yi ba ko baka mun ba.
Kawai dai a gidanmu ne ba a bari na yi hira. Ba na zan.
Tunda ni kin gani ba inda nake ba inda mutane za su sa ido ba ne, inda shago na yake nan ba kowa gurin, in kika zo shiru bakin mu alaikum, ni ba wanda zan gayawa.
Ai ba mutuncin ƴa mace ba ne. Tana bibiyan namiji.
Kin ga ko me kike buƙata fa ni fa ban da matsala.
Kai Bala, kai Bala. Wai so kake asirin mai toni ne?
Hasina.
Wace Hasina?
Hasina dai.
Hasina nan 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 nan? Wannan ba wani abu ba ne ba. Yanzu kaga ko maganar sata da ta yarinyar nan take yi, ai ba wani abu ba ne, dole sai dai ka aji za ta ɗauka.
Wai tana sata Hasina?
A suguma barauniya ce.
Ai haka take dan ba ku san uwarta ba lokacin kuna yara ta rasu. Haka take ita ma in ta zuba abu ido ƙur. Halinta ba arziki, ai gadon uwarta ta.
Taɓa, ashe gada ta yi.
Hasina?
Ah, mai ya ce.
To ai, na gode.
Hasina.
Ba shakka ni ina hutu ke kina hutu.
To kawai ki zo ki ajiye mata, ga mata ina gani a gidanki. Wallahi ko da matan na fanshi. Wannan menene yadda gidan nan ba kowa. Abin nan za mu yi shi a cikin rufin asiri, ba wanda ba wata magana.
Kawu Bala ba kyau.
Ina ki gaya ba kyau? Har Allah ya
Hasina. Ɗaukar nauyi Mark Mobiton, shiryawa Muhammad Alkifeli, wanda ya bada umarni Musa Kano. Za ku rinka samun wannan shiri a YouTube channel mai suna Mark Mobiton. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda za ta sanar da ku da zarar mun ɗora.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina cigiyar su na mahaifiya zai samu koko na ɓangaren abana. Ina dangina, ni yau ina dangina. A gidan da na taso na yi zaton nawa ne guna. Tun ina tatata ba na ganin su Umma da Abba. Kuma wanda ya rainan an nushe nuwa ne guna. Ashe ɓoye mun komai akai ne wayo Allah. Daga ƙarshe sai bayan na.